Wazifa, zikirin juma'a da shi ne istighfari, salatu annabi, la ilaha illallah. Istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah. Shi wannan su ne wazifa, su ne zikirin juma'a. Allah, akwai musulmin da zai ce baya so? Akwai musulmin da za ka hana shi yin istighfari? Akwai musulmin da za ka hana shi yin salatu annabi? Akwai musulmin da za ka hana shi la ilaha illallah? Babu. Saboda haka kaga wanda ya ce shi baya bukatan a yi wazifa, a yi zikirin juma'a, to bai fahimci yadda abin yake ba ne. Amma inda za a zaunar da shi a masa bayani ya san me ma'anar wazifa da zikirin juma'a da lazimi. Wannan su ne lazimi dai. Da safe ne za ka yi astaghfirullah, astaghfirullah 100, za ka yi wa annabi salati 100, za ka yi la ilaha illallah 100. Haka da yamma ma za ka zauna ka yi istighfar 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. Wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Sannan inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Wannan duka wasu lazimi ne wanda aka ɗauka ake. Idan shawarar da zan bayar, kar ta rabu da shi, shi ba ya haƙuri kare rabu da ita, za su amfani juna. Batta ta yi lazaminta da wazifarta da zikirin juma'a ta. Kai kuma tun da baka yi dama ba dole ba ne. Eh, ba dole ba ne. Ko tun da baka yi ba dole ba ne, to yi zaman ka. Ita kuma da tun da ta karɓa, in ta karɓa ya zama mata dole ta yi, to batta tun da ta karɓa dole ta ta yi. Me take yi ne? Tana istighfar ne wanda salata ne da hailala. Kai kuma ba baka yi, ba zai ce ma eh ba. Mun gane, ba zai ce ma eh ba, zai ce ni dai har yanzu ban fahimci yadda abin yake ba. Wannan shine dai shawarar da nake bayarwa: a yi haƙuri, a zauna a fahimci juna, a ba kowa akan fahimtarsa, ya zauna akan fahimtarsa, shine zai fi kyau. Ke a barki akan fahimtar ki, shi ma a bar shi akan fahimtarsa. Wannan shine musulunci, wallahu a'lam.
Wannan kuma wato yana so ne a gargaɗi 'yan matan da ba sa cika sallah sai watan Ramadan kawai. Idan ya zo za su iya cika sallah, bayan ya wuce kuma sai abin da ya samu.
To a nan da 'yan matan da matasa da ma dukkan mu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu cika sallah da Ramadan, mu cika sallah bayan Ramadan. Mu yi ƙoƙari dukkan mu kula da sallah. Sallah ba bar wasa ba ce. Allahu
Wannan ta ce, malam, a wani lokaci mai gidan namu yakan dan bani abin da baya isa na wajen cefane. To nakan dan ɗebi ɗanyen abinci in karɓi kuɗin dan ɗan cika a yi cefane da shi. To malam, in na yi haka babu laifi?
To sai in lalle kin yi iya ƙoƙarin ki na ya bayar bai bayar ba, kin kai shi inda ya kamata wurin kama alwali duka duk kai wanda waye da zaman bai gamsar ba, to dan kin yi hakan saboda ki sayi kayan miya, tunda ba a cin abinci sai da miya. Ki abin da za ku yi abincin da miya ku ci ke da yara, shi ma a bashi ci, wannan babu laifi in dai iya wannan din ne, in ba wani abu daban zai shigo ciki ba. In dai iya wannan ne, babu komai. Haka manzo Allah ya gaya wata sahabiya, matar wani sahabi Abu Jaham, ta zo ta ce marowaci ne, baya ba mu, zan ina ɗiba a cikin dukiyarsa in yi kaza. Annabi ya ce babu komai in dai iya wannan ne. Wallahu a'lam.
Wannan ya ce yana so malam ya ji hukuncin wannan al'amari da ya faru. A wani saurayi ne wanda ya aika gidan da yake neman aure, an amince har an masa masu rana. Abin da ya rage bai wuce saura sati ɗaya ba, kuma sai ya aika ya ce a dawo masa da kuɗinsa. To a nan makasurin tambayar shine, tunda har da sadaki ya bayar, a iya dawo mai da sadakin ko koya abin yi ko kuma su riƙe?
A to in har ya shiga hannu kuma da sunan sadaki ne, in dai ba an yi aure ba a cin sadaki ai. Iya sadakin ne kadai za a dawo da shi, amma ban da sauran kaya. Ya sauran in dai ba an haɗa an ce da shi da sauran duk abin da aka yi a matsayin sadaki ba, wannan za a haɗu da su. Amma in dai ba ambace su da sadaki ba, sadaki daban, wancan abin da aka yi Shi ma kuma daban. To nan ba sai an dawo da sauran ba. Eh, amma sadaki kan tunda ba ɗaura aure an san ta ya mace ba, ba ta ci sadaki ba. Amma da a ce an kulla aure ne, da aka kulla aure kuma na bai taso aka rabu, ba amma tare ba aka rabu, to anan ta ci rabin sadaki, ta ci rabin, sai a dawo maka da rabi. In kuma har saduwa ya shiga tsakani, to ta cinye sadaki duka, wanda kai zai zama saki ne kawai. Ina fata mun gane. Wannan shine abin da musulunci ya tsara. Eh, karɓan wancan kayan ɗin ai haƙuri da shi saboda wadatan sau fadla bainakum, dan fifikon da ya shiga na falala na tsakani, ka gani kana so, duk shi ma yi daraja ce. Inda ba a haife ta ba, ai ba za a ganta haka ce kana so ba ko? Tunda an kai ka wannan kuma kai ka dama ka kai, ai haƙuri da wannan ɗin karɓi sadakin, kada ragonta ta yi yawa, ka tsaya iya sadakin, sauran ka bar musu. Eh, wallahu a'lam.
Wannan yana tambaya ya ce, malam, a musulunci menene hukuncin namiji a gashi da wata siffa irin ta mata, misali kamar yin kitso, a ga namiji ya yi kitso kuma ɗan musulmi? Ya ce to kamar irin waɗannan, malam, menene hukuncinsu a musulunci?
To, wannan kana ce mai harshen damo. Ka san idan damo ya zaro harshensa za a ga guda biyu ne ko? Akwai magana da take zuwa sai a ce ta yi ba da harshen damo, tana da wuyar hukunci. Saboda a nan akwai shari'a ta ratso ciki, akwai kuma al'ada ta shi. Mu a al'adar nan, musamman Nigeria, arewacin Nigeria, ba mu san kitso ba. Amma maza, mata muka sani da kitso ko? Mata kawai muka sani da kitso. Yanzu baya da za a ce a zo, akwai lokaci da za a zo tambaya ina wance, sai a ce ta tafi gidan kitso. Amma ba za ka taɓa ji a arewacin Nigeria an ce ina Zaidu, a ce Zaidu yana gidan kitso ba. Ko? Ba mu da wannan kwata-kwata. To shi kenan, a nan kaga yin kitso alama ce ta zuwa ta mata. To sai manzan Allah sai ya hana kama da mace. In kana namiji sai ce kar ka yi kama da mace, kar ka yi kama da mace. La'anallahu almutashabbihatu minan nisa'i birrijal. Allah ya la'anci matan da suke kama da maza, haka Allah ya la'anci mazan da suke kama da mata. Ina fata mun gane ta fuska biyu duka. Kai namiji kar ka yi kama da mace, ke ba mace karki kama da maza, annabi ya hana. Yanzu ko a tufafi da ake sawa, wannan shirt ɗin nan da ake sawa, samari suke sawa, akwai shirt ɗin da in masanin shirt ɗin ya sani, da ya gani ya san wannan na mace ne. Hatta wando jeans suwaye da ake sa wannan, akwai na mata. Namiji zai sa ma bai sani ba, kuma na mata ne ya saka. Hatta a tufafi ana bambantawa. To kitso aiki ne na mata. Musulmi dan arewa bai kamata ya yi ba, ba al'adar mace ta mata ce. Mu fahimci wannan? Kamar yadda kasancewa aski ba al'adar mata ba ne a arewacin Nigeria ko? A arewacin Nigeria ba za ka taɓa je an ce wanzan ya zo zai wa matar wani aski ba. Ko a aikin hajji sai aka ce saisaye suke su haɗa gashin da su ɗame shi, in sun je can ƙarshe sai su riƙe kamar kan yatsa, sai su gundule shi da almakashi. Shine matsayin askin su. Kuma yadda kai za a ma tanɗan, ita mace ɗayan za a tsoke shi ne can ƙarshe sai a yanke. Saboda musulunci yana duba yaya yanayin yadda zai rage mace daraja ko kima. Yanzu ba ta je aikin hajji da dawo ka kai a aske, kaga ba za ta yi fasali ba. To ka gani? To shi ya saka komai musulunci yana tsara. To shi ya saka ba zai yiwu ɗan arewa a ce ɗauki al'adar kitso ba. Wannan kenan. To ɗaya harshen kenan. Idan ka dawo ɗaya harshen, akwai waɗanda su kuma al'ada su ne yin kitso. Yanzu kamar ka shiga cikin Halagamba, su ɗabi'a su ne yin kitso, al'adar su ne namiji da kitso, mace ma da kitso.
Mun fahimci wannan? To shi kenan sai aka ce to su tuna al'adarsu ne, ina suke da nassin? Sai aka ce an samu a cikin yanayin siffar da manzan Allah yake yi da ita, da malamai suke gaya mana siffar, sai aka ce manzan Allah gashi nan nasa mai albarka mai luwe-luwe ɗin nan, akwai lokacin da yake kamawa ya kitse, sai a yi su ƙahonni guda biyu, ƙahonni guda biyu, ɗaya ya taho nan, ɗaya ya taho nan. To sai malamai suka ce amma in ka ga annabi ya yi kitso, to za a je yaƙi. Sai ya kitse su yadda in ya sa kwalkwalinsa zai danne gashi, maimakon ya basu a baji ɗin nan, sai ya kitse su, sai ya ɗaura kwalkwali, sai ya danne su. Amma inda yana zaman gida, a'a, ba maganar kitso, sakin su yake, zubar da su, a watsa su baya ko a watso su nan gefen ko a gefen wani sa, sai ya tattara su ya murɗe, sai ya sa su a bayan kunnensa mai albarka. Mun gane ai. To wannan dai su ne maganganun da malamai suka yi ta yi. Amma shawarar da zan bayar ne gaskiya, ɗan arewa musulmi ya haƙura da kitso, siffa ce ta mata a nan arewa. Amma a kudu yake, to wannan kuma wani abu ne daban. In yana cikin algamba ne, wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai musulmi ɗan arewa dai kar ya kitso ɗin ne, shi zai fi kyau. Wallahu ta'ala a'lam.
To, mai tambaya ta gaba yana tambaya ya ce, malam, waɗansu sun ce mata idan suna sallah bai kamata a ga hannayensu a waje ba. In an ga hannunsu a waje, waɗansu sun ce ba su da sallah. To ya matsayin hakan yake?
To kai me kai kama ka shiga harkar? An bar su a gida su yi sallan ma bai isa ba, kuma har an bibiye su hannunsu a waje su a waje. Abin da ake so a mace, tafin hannunta ba komai, tafin hannunta ba tsireci ba ne, fuskarta ba tsireci ba ne, tafin kafarta ba tsireci ba ne. Na ba ta mun gane. Abun Imamu Malik, dan ta bar wannan fuskar da nan ɗinta a sallah ba komai, sallarsa ta yi, sallar ta yi. Ko irin sa niqab ta rufe ɗin nan ma, shi a gurinsa bai yi ba, saboda ba tsireci ba ne. Imamu Shafi'i sai ce a'a, ai fuska shine inda ya fi fitina. Ya ce inda za ta fito ɗin, to shi ma ya shiga tsireci. In za ta yi aikin hajji ma, in ta zo gurin maza to ta rufe, in ta je gun yan uwanta mata sai ta buɗe. Haka malamai suka tattauna a kai. Amma tafinta babu komai, za ta iya barin su, ba laifi ba ne. Wa kullil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Na ma zahara minha din sai aka ce tafin hannunta da fuskarta. Wannan shine a taƙaice, wallahu a'lam.
To alhamdulillah, wannan bawan Allah shi yana roƙo ga addu'a, ya ce da fatan malam an sha ruwa lafiya baki ɗaya. Allah ya ƙara hasken makaranta. Ya ce yana da buƙatar addu'a da buƙatu ga 'yan uwa baki ɗaya, albarkacin wannan watan Ramadan da kuma albarkacin taron waɗannan al'umma. Ya ce yana da buƙatar addu'a da kuma buƙatun abubuwan da suka dame shi da kuma shirye zuri'a baki ɗaya. To akwai masu bara addu'a, saboda yanayi na lokaci za mu haɗa wuri ɗaya. Allah shi biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Wasu na ba da cigiyar wani yaro ɗan shekara 3, idan Allah ya sa an same shi jiya ya fita, to ana iya kawo shi nan, mu kuma sai mu lalibi masu shi ta hanyar lambar waya da suka rubuta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Salatu annabi 11. Kulhuwa 11, magabatan mu duka Allah ya gafarta musu. Allah biya bukatun mu duniya lahira. Allah biya bukatun mu sirran wa jaharan. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Nigeria Allah ya saita mana ita, ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Muna roƙon Allah ta'ala jihar mu ta Yobe, wannan ƙanƙanuwar jiha, Allah ya ƙara tausaya mata, ba mu lafiya da zaman lafiya a cikin ta ya rabbal alamin. Karamar hukumar mu ta Bade, garin Gashuwa, gari mai albarka, Allah ya ƙara wannan gari albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata. Allah ya kiyaye musulunci da musulmi duk inda musulmi yake, ya rabbal alamin. Duniyar musulunci, Gabar ta Tsakiya, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da arziki da wadata, ya rabbal alamin. Waɗanda ake bi bashi, Allah ka biya wa kowa bashi. Taron nan namu, wanda bashi da gidan kansa, Allah ka hore mar, ya rabbal alamin. Wanda yana da shi ya markunci, Allah ka yawata wa kowa, ya rabbal alamin. Dukkan mai ba da gudunmawa a wannan makaranta ta kowace fuska, Allah ka saka wa kowa da alkhairi, ya rabbal alamin. Yan uwa, mu haɗa Fatiha jami'an, albarkacin sirrin da ke cikin Fatiha, Allah ya amsa mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allah ya amsa ba ma da ya cike da addu'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna da na 21 kuma raka'a shida ne, sallama uku. Ko da Fatiha kafa ɗaya, kuma kafa shida. A farkon kafa bakwai, a sauran kuma ya hali ya hali.